Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar Action Hausa TV. Mai kawo muku labarai daga masana'antar Kannywood, mai shirya fina-finan Hausa don nishaɗantar da al'ummar Hausawa. A yau ma mun kawo muku yanda take kasancewa da shahararrun mawaƙan nan guda uku, wato Adam Zango, ɗan asalin garin Kaduna, da kuma Hamisu Breaker, ɗan asalin Kano, da kuma Garzali Miko tare da Momee Gombe. Wayannan shahararrun mawaƙa dai sun je ƙasar Nijar ne don su nishaɗantar da mutanen Nijar, inda aka fara waƙoƙi masu daɗi. Na farko dai wanda aka ba lambar yabo a cikin wayannan shahararrun mawaƙa shine Hamisu Breaker, inda Hamisu Breaker ya fara yin waƙa, yana waƙa yana irin zaryan nan ta mawaƙa, in yayi gaba ya dawo baya, inda da yawa ake neman za a taɓa Hamisu Breaker kuma an buɗe wayoyi ana ta ɗaukansa. Wannan ta sa jami'an tsaro suka rinƙa gyara fili saboda mutane sun kasa samun wurin da za su zauna sai dai a tsaitsaye. Ya sa aka samu wasu ƙarta da suke kula da zaryar da yake, in yayi zarya waje guda sai su kuma su bi su kakkare kar wani ya jawo shi ko kuma ya cutar da shi. Wannan ta sa mutanen Nijar suka ce Hamisu Breaker za su ba wannan dama ta farko, kasancewar shi ne ya fi nishaɗantar da mutane ana ta ihu ana dariya. Sai suka ce wanda suka ba lambar yabo ta biyu kuma shine Adam Zango. Adam Zango shi ma ya taka rawa inda ya burge mutane da yawa a garin Nijar, inda aka dinga zubar mar da kuɗi, ɗimbin masoya suka yi ta ihu da shewa kasancewar Adam Zango ya burge su. Daman wannan ba lokaci ne na farko ba wajen shigar Adam Zango, inda sau da yawa za ka ga Adam Zango yana zuwa ne cikin garin Nijar ya yi wasu wasannin don sabida yana da magoya baya. Sai kuma na ukunsu shine Garzali Miko, inda shi ma ya rinƙa taka rawa da Momee Gombe, inda suka dinga rawa mutane na ta tafi ana shewa, inda suka burge jama'a da yawa. Wannan ta sa suka ce shi Garzali Miko shi za su ba wannan lambar yabo ta uku, kasancewar shi ma ya burge su. Sun yi wannan abu ne dai ba wai don su ci mutuncin kowa ba, a'a, yawan mutane da yawan shewar da ake ne sa ya ja hankalin mutane suka ce haka, inda Momee Gombe ma suka ce sun yaba mata da yawa sabida abubuwan da ta yi, ita ma ta nishaɗantar da su, sabida kuma suna yawan ganin ta a waƙoƙinta inda take nishaɗantar da su. Wannan su ne wanda aka ba wa'innan lambobin yabo sabida burge mutane da suka yi a ƙasar Nijar. In yau ka fara haɗuwa da mu a wannan tasha tamu ta Action Hausa TV, to ka danna mana subscribe don samun shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci. Sannan ka danna ƙararrawa don ta sanar da kai abin da muka sa a kan lokaci.